Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yi shiga shi na 39. Na dalla mata harara na ce, "To sani tsohuwa a cikin soyayya." Duk muka dariya. Daga nan muka shiga firar soyayya, tana bani labarin ta fara soyayya ne tun tana primary. Yanzu haka wanda suka yi soyayya ƙuruciya ne za ta aura. Na ta mamaki da al'ajabi, ta ce da mamansu ta ce ya mata karanta, ta ya za a yi ta auri age mate ɗinta? Ai abin ma bai yi ba. Da ƙyar aka shawo kanta aka saka ranar su, yanzu haka saura wata 2. Don na fira muka iso Kano cikin yardar Ubangiji. Wannan kenan. To a can Abuja kam, tun daga ranar da Fafa ya zo ban sake samun nutsuwa ta ba. Kuka na yi share, ido na yi ciwo, don ciwon kai ma ba a magana, don kusan kwana nake da shi na tashi da shi. Har wurin aiki na yi ma ƙaura, saboda na san da haɗin bakin MD kuma zai gane ni ya yaudara, tunda Fafa ba zai rasa gaya masa abin da yake tsakaninmu ba. Ba irin tambayar da Taslim bata yi min ba akan menene yake damuna ba. "Ummi, baki da lafiya ne? Ummi, kukan me kike yi? Babba ne jikinsa ya tashi? Don Allah Ummi, ki bar yin kuka, ni ma sai in ji zan yi." Waɗannan tambayoyin da waɗannan maganganu yasa dan dole ta haƙura ta daina kuka, wanda ta rasa gane na menene. Ga Abin Anwar da ya ishe ta da wasu kalamansa na wofi. Bacin duk jirgi guda ya kawo su shi da Papa, tunda kowannensu yana da abin da ta ƙi jini, har gara gara Abin Anwar, tunda shi bata kai ga aurensa ba, balle ya zabga mata kalan nashi rashin mutuncin. To su duka babu wanda take jin za ta aura. Duk faɗan babba akan rashin aurenta sai dai yayi haƙura, don har yau wanda za ta iya aura ɗin bai zo gare ta ba. Papa kuwa har jinya da ya koma gida saboda tashin hankalin abin da Raihanarsa ta yi mashi. Ko kusa bai zaci zama zama ta kasa zama ba, balle ta ki sauraron sa ba, sai gashi abin yana neman fin ƙarfin sa. Kullum cikin kiran Abin Anwar yake, yana masa magiyar ya sha masa kanta. Shi kuma kishi da kyashi ya hana shi yin hakan. Wannan damuwar ta saka Fafa ya kasa tafiya Kano wurin gudan jininsa. Bacin da a dokance yake da nufinsa in suka yi magana da Raiha ta fahimce shi, sai bata albishir da bayanan yaron su mafi soyuwa a gare su. To ta ko ina ta toshe hanyar da za su yi magana. Kullum sai ya kira MD akan ko Raiha ta zo aiki, sai ya ce masa bata zo ba. Gabaki ɗaya damuwa ta sa shi yara mai ko abincin kirki baya ci. Ya ƙudiri da kansa zai neme ta har asibiti, ya san dan dole wannan satin ta shiga asibiti, don duk wayanta ba za dai ta ajiye aikinta ba. Kiran da MD ya mata akan ranar Monday suna da baki yasa tace za ta shigo, shi kuma sai sanar da Papa cikin jin daɗi, masa godiya tare da alert ɗin 100K. Nan take ya je ya samu sauƙi. Haka ya kwana da alƙawarin duk tsanani gobe in suka haɗu sai ya shawo kanta. Tun safe da suka tashi ta yi duk abin da ta saba yi na yau da kullum da ta saba in za ta fita aiki. Sai ta ga Taslim ta shirya sun tafi, sannan ta gama nata shirin ta yi breakfast ɗinta. A kasalance tana cikin yi ɗin ne Abin Anwar ya shigo da sallama. An same shi tana kurɓar black tea. "Kin gama balaguran kenan?" Ta ce, "Um kawai." Zama yana kallon ta yadda ta yi kyawu ne ya shagala yana kallon ta. Yana ayyana dalilin da yasa ba za ta bashi damar auren ta ba. "Abin Anwar, kana buƙatar wani abin ne? Zan tafi." Ajiyar zuciya ya sauke yana so saka ya ce, "Hallau dai akan maganar mu ne dai Rehana, don Allah ki bari na je ma Baffa da maganar auren ki da nake son yi. Baffa bai da wani buri yanzu illa ya ga kin yi aure. Ni me laifi na da ba za ki aure ni ba?" Jikar ta ɗauka tana saka farin glass ɗinta, amma ta yane kanta da baƙin veil, sai lab coat ɗinta a jikinta sama doguwar rigar material da ta saka. Dole ka kasa ɗauke idonka a kanta. Ta ce, "Yaya, ban san me zan ce maka ba, tunda ba yanzu muka fara maganar nan ba. Don girman Allah na roƙe ka, ka bar ni haka nan, ni ba zan iya auren ka ba." Afsace ya ce ya fice daga falon nata haransa a mugun ɓaci, har sai da ta tsorata akan yadda ya buga ƙofar. Gaban ta ya faɗi don irin hakan bai taɓa faruwa a tsakaninsu ba. To ya za ta yi? Tana son ta yi aure inda za ta dawwama sai mutuwa, babu inda ba inda matsaloli za su saka ta a saka a kore ta ba kamar da farko ba. Jikinta a mugun sanye ta fito daga sashen nasu. Yau ma kamar jiran ta momin su Anwar ke yi. Ta wuri shagabanta tana mata kallon gaskanci ta ce, "Karo na ƙarshe nake maki jan kunne akan mijina, wallahi ki fita sabgarsa. Duk mai take Aliyu ya fi ƙarfin ki. Ya fiye miki alheri ki koma inda kika fito da fari, kila kin fi mutunci a idanuna." Hutu Ummi ta farza tana kallon ta kamar kar ta ce mata komai, amma yau kam ta ƙure ta, dole ta tauna kuwa don aya ta ji tsakuwa. Dole ta tauna domin aya ta ji tsoro. Ta kalli tsakar idanunta ta ce, "Khalisat, wani abu da baki sani ba shine da a ce mijinki yana da zuciya da tuni ya bar ni. Sannan da a ce ke din kin san kanki da baki zo gurina da sunan son da a ce kin san kanki da mijinki bai zo gurina ba da sunan suna da ra'ayin aure na ba. Bari ki ji Khalisat, wallahi tallahi da ina son mijinki a yau ɗin nan sai an daura mana aure da shi, in ya so ki haɗi zuciya ki mutu. Sai dai kashi bai mun ba, bana ra'ayinsa. Kar ki damu, kwanan nan zaki ji biki na." Ta raba ta wuce abinta cikin natsuwa. Ai sai Khalisat ta sulale ƙasa tana kuka da kundumawa iyayenta a sha har da hawaye wai ta zage ta. Ummi kan mota ta shige ta bar gidan tare da tarin tunani kala-kala daban-daban a cikin zuciyarta. Zuciyarta na saka mata cewar ya dace ta bar gidan nan haka nan.
Cin mutuncin da ake mata ya isa haka. Ko dai Papa za ta ba dama ne? Da sauri ta kwaɓi zuciyarta, don har yau baƙin cikin da ta kwankwada a wancan lokacin bai goge daga cikin zuciyarta ba. Sai da ta je ta saka hannunta sannan ta wuce ofis ɗinta cikin kuzarin aiki. Yau da ƙwari ƙwari ta zo. Allah ya sa kar ta gamu da ɓacin rai har ta tashi aikinta. Tana cikin ganin marasa lafiya MD ya shigo. Gaisa suka yi sake yi ya ce, "In kin sallami wannan, ki tura sauran zuwa ga Dr. Maryam, kin yi bako." Ji ta ras gabanta ya faɗi ainu. Bai bari ta yi magana ba, ya juya ya fice. Jikinta yana tsima ta sallami wanda ke gabanta ɗin. Ji take kamar ta ɓoye, ta san Papa ne, babu wanda zai zo wurinta a halin yanzu sai shi. Wannan wace irin fitina ce ne take son kunno min ni Raihana? Da dukkan lahirar jikinta tsama yake, saboda dai har yau Papa kwarjini yake mata, don ma yanzu babu tsoron sa irin na wancan karan da ya addaban mata har ya je aka aura masa ita ba tare da yardarta ba. Ta kasa zama haka, ta kasa tsayuwa wuri guda, sai ɗan jika ka dawo take a cikin ofis ɗin nata. Da sanyin AC ya gama jiƙa sa, sai raɓa yake, ga ƙamshi mai daɗi yana tashi. Zuciyarta ta ji ta amsa lokacin da aka buɗe ƙofar aka shigo. Tare da ƙamshinsa suka shigo, wanda nan da nan ya mamaye ofis ɗin. Zaka ɗauka ma babu wani ƙamshi sai nashi. Daskarewa ta wuri guda tana haɗe gabas da yamma, kudu da arewa, amma cikin zuciyarta gabanta ke ta faɗuwa ba ƙaƙƙautawa. Tsayayye shi ma daga bakin ƙofa yana kallon ta kamar yadda take kallon sa. Sai dai shi murmushi ne kwance saman fuskarsa mai kyawu, saɓanin ita da fuskarta take a haɗe kamar hadarin da ke shirin zub da ruwa. Dogon tsaki ta tana kauda kanta gefe ta koma cikin kujerarta. Ta zauna tana dudduba files ɗin ƙarya don babu abin da take ganewa a ciki. Muryarsa kawai take tana duba duban iska. Tsintuwar muryarsa ta yana cewa cike da natsuwa, "Doctor, a bani izinin zama mana, kin san jikin tsufa ba jure tsayuwa nake sosai ba. Ba wuya ki ga na zube a nan." Wani banzan kallo ta jefa masa ta ce cikin muryarta da ta dishi, "Ai ba ni na kira ka ba, kaga dole kana iya juya ka koma inda ka fito. Ni ba ni da lokacin sauraron ka, aiki nake, ko baka gani ba ne ba?" Tsira mata idanunsa yana ganin yadda bakinta yake magana, har dai bai canza ba, sai ma kyawu da ya ƙara yi masa. Miyo ya haɗe yana murmushi, janye idanunta ta saboda yana iya gano weakness ɗinta cikin idanun nata, don ba ta iya jurar kallonsa haka, ko da ba ta iya, ko a dama ba ta iya, balle yanzu da Fafan ya ƙara zama wani kusan kuɗi da kuma hutu da jin daɗi sun ratsa shi fiye da da. Rungume hannunsa ga ƙirjinsa yana sake tsare ta da idanunsa don tabbatar da abin da take faɗa, amma a zahiri ga rikicewa da ruɗewa nan sun bayyana tattare da ita, wanda ba zai iya gane ko na meye ba. Gyaran murya ya ce, "Muddin baki bani izinin zama ba, ni kuwa a haka zan ta tsayuwa, wanda hakan na nufin ko lokacin tashin ki yayi babu inda zaki har sai kin saurare ni." Cike da ɓacin rai take kallon sa ce, "Wani irin fitina ne wannan? Me yasa kake son hargitsa min zaman lafiya ta ne? Duk tsawon shekarun nan baka tashi nema na ba sai yanzu. To ni ko ban shirya sauraron ka ba, don baka da abin da zaka gaya min ya shiga kunne na balle har na yadda." Ta tashi tana raɗa kayayyakin ta don gida za ta tafi, ba za ta iya ɗaukar wannan tension ɗin ba. Afsace ta fito daga kujerarta tana nufin ƙofa inda yake tsaye ya rungume duka hannayensa ga ƙirji yana kallon ta kawai. Tana zuwa ta ci birki tana jan numfashi, ta ja kai gefe ta ce cikin raunaniyar muryarta kamar za ta fashe da kuka. Hannuwan ta biyu ta haɗe alamun roƙo da magiya. "Na roƙe ka da girman Allah ka fita a rayuwata. Wallahi ni bana jin son sake zama a inda kake. Ni tun na manta da na yi rayuwa da kai ma, don Allah ka tafi ka manta da ni. Ka manta ka taɓa sani na ma shine alkhairin mu." Idan ta ya cika da ƙwalla, kallon juna suke yayin da jikinsa ya masifar sanyi yana kuma tsuma. Ina ma zai ji roƙon da take masa, ina ma zai iya fita a rayuwar tata, amma ina ba zai iya ba. Baya jin rayuwarsa ta cika full in har bata dawo cikin ta ba. Muryarta da rawa ta ce, "Zan wuce, ka bani hanya." Sai ma ya sake tare wurin yana kallon ta ya ce, "In kin ga na matsa daga nan wurin Raihan, to kin saurare ni ne. Wallahi tallahi Raihana, ba da cuta na zo maki ba. Ki saurare ni zaki fahimce ni. Babu komai a cikin rayuwa da kai face zalunci da cuta. Ta yaya kake zaton zan sake dawowa?" Dafe kansa don har ya fara asara masa ya ce, "Raihana, wai kina son kashe ni ne ko yaya? So ke na mutu ne akan ki? Me yasa ba za ki bani second chance ba?" Hawayen da suka fara layi ga kuncinta ta ce, "Ni ba Allah bace ba da zan kashe ka ba Papa. Da za ka ƙyale ni wallahi da zan fi jin daɗi." Idan sai fara kaɗa zuwa ja, ya ma rasa ta ina zai kamo mata. Me yasa ta koyi taurin kai ne har haka da bata da dai bata da gardama? Ganin da take hawaye sa sai ya ja gefe yana bata hanya cikin sanyin murya ce, "Ki haƙuri da takurawa ta, ba haka nake nufi ba. Ina yin hakan ne ga dukkan abin da yake da muhimmanci a rayuwata wanda na ɗauke sa da daraja ne. Ki je, ba zan sake takura ki ba. Na dawo rayuwarki ne saboda gano wasu abubuwa da suka faru a ɓoye waɗanda ban san da su ba, wanda haka ya ja na rabu da ke ba tare da na shirya ma hakan ba. Shi yasa na dawo da ƙwarin gwiwata saboda na wanke laifina da kuma nemi yafiyarki tare da yi miki babban albishir. Amma gashi ko gani na ba kya son yi.
Inda nake ma ƙoƙarin barin sa kike yi. Ba zan hana ki ba Raihan, kina da damar da zaki duk abin da kike so. Ki je duk sanda kika shirya saurare na, ƙofa a buɗe take. Ya kama hannunta ya saka mata card ɗinsa da ke ɗauke da sunansa da phone number ɗinsa da address ɗin office ɗinsa, sannan ya saki hannunta yana mai buɗe ƙofar zai fice. Jikinta rawa kawai yake, waɗannan 'yan bayanan sun saka duk wasu makamanta sun zube a ƙasa wanwar. Zuciyarta ta kwaɗe ta da son jin me ya faru kuma wani irin albishir ne zai gaya mata. Muryarta na rawa ta dakatar da shi da cewa, "Ka yi haƙuri." Lumshe idanunsa yana jin sanyi na shigarsa, bai zaci za ta sako da wuri haka ba. Sai dai da ya tuna Raihana ba mai fushi bace ba, ba ta da riko, dan ma wannan abin da ya fara tsakanin su ne, dole koya zuciyarka take ka ji zafin wanda ya maka shi din. Sai ya kitsawa yana ƙoƙarin rufe ƙofar, sai saurin buɗewa tana sake cewa, "Tafiya za kai? Na ce ka yi haƙuri." Murmushi ya kubce masa, bai shirya ba jin yadda take maganar kamar wata 'yar yarinya. Jiyowa yana kallon ta yana daina murmushin, kallon juna suka yi ta saurin sadda kanta, zuciyarta na buga tana kai kawo. Ya ce, "Baki min laifin komai ba, hasali ma kina da gaskiya, ai karki damu. Na baki lokacin da ki je ki yi tunani, in har zuciyarki ta sauka ta shirya saurare na, ni kuma a koda yaushe a shirye nake da in saurare ki." Sanda kai ta tana jujjuya card ɗinsa da ya bata, muryarta ta sanyi ta ce, "Ka dawo to, ina jin ka." Bai san murmushin ya sake a kubce masa ba mai sauti ba har sai da ta kalle sa. Yana kallon ta da murmushin ya ce, "Da wuri haka?" Saurin juyawa ta tana komawa cikin ofis ɗin, cikin kujerar da ke ofis ɗin ta zauna cikin one seater tana wasa da card ɗin. Bata sake magana ba don sai ta ji duk kunya ma ta kama ta, kamar ba ita ce ba ya gama ta gama masa rashin mutunci yanzu ba. Biyo ta yana zama cikin two seater ɗin suna fuskantar juna. Sun ɗan yi shiru, kallon ɗan fridge ɗin taye ya maido da idon sa kanta ya ce, "Ki min ruwa, maƙoshina ya bushe saboda rigimar ki." Ji ta kamar ta nutse a wurin, ta sake soke kanta tana tashi a hankali ta nufi fridge ɗin. Ta buɗe ta ɗauko faro da cups ɗin da take ajiyewa a ciki, ta dawo ta aza a saman wani table. Da kanshi ya buɗe ya zuba ya sha, sai da ya sha cup biyu sannan ya jingina da kujera yana kallon ta. Ta soke kai tana sauraron sa don kunyarsa ta ji ya kama ta, ba ta iya kallon sa yanzu kuma. Murmushi ya yi shi, Raiha bata ɗago ba ta ce, "Ina jin kayan yallaɓai." Rintsa ido ya ce, "Me kuma wani yallaɓai?" Guntun murmushi ta sake sil bata kalle shi ba ya ce, "Please call me Suleiman." Da sauri ta kalle sa cike da mamaki saboda ya san ba ta iyawa ko kaɗan. Tana ganin girman sa sosai, ba ta iya faɗar sunansa haka gatsau. Yan dariya ya ce, "Ba sai kin ce ba ki iya faɗa ba, na sani ai. To ki ce Papa yadda kika saba. Ba na son yallaɓai don Allah." Kai ta jinjina masa sannan ya ja numfashi ya soma da cewa cikin nutsuwa, "Raihana, abubuwa da dama sun faru a wancan lokacin wanda daga ni har ki ban ba mu da masaniyar faruwar su, wanda haka Allah ya kaddaro dole ne sai mun rabu, saboda tasilar rabuwar Allah ya sa ɓoyayyen sirri da aka jima da ɓoyewa ya bayyana. Ki yafe min a bisa rashin bincike na yanke miki hukunci bacin baki ji ba baki gani ba. Wanda ya faru ne dalilin makirci da munafurcin Lubabatu. Ta yi amfani da sanda nake mata ta wargatsa tsakanina da ke. Wannan ma duk ba shine abin tashin hankalin ba na bakin cikin Raihana. Ki san abin da Lubabatu ta yi mana kuwa?" Tana kallon sa da son jin koma me tunda ya fara magana zuciyar take kuna da suya dan ganin take yi kamar yanzu ne abubuwa suke ta faruwa. Kwalla ta goge ta ce, "A'a, ban sani ba, sai ka faɗa min." Dafe kan shi da ke ciwo sosai ya ce, "Lubabatu ce ta sace Mus'ab gab da suna, ta ba Idris mai aikin mu ya gudu da shi ƙauyen su." A mugun gigice ta tashi tsaye tana dandan tsaye, nan da nan jikinta ya hau kyarma, tana hawaye suka yi kaca-kaca da fuskar tata. Tana kuma dafa da kirjinta da ke buga har wani jiri take gani ga jikinta da ke wani irin rawa yana karkarwa. Ganin halin da take ciki sa hankalinsa ya tashi saurin cewa, "Kwantar da hankalinki, zauna, yi haƙuri ki zauna, kar ki faɗi." Jacob haka ta zauna kamar kayan wanki. Kafin wani lokaci kuma wani rikitaccen kuka ya kubce mata mai tsananin tayar da hankali. Tana kukan tana karkarwa, ta dunkule jikinta guri guda tana kukan sosai wanda yake so zuciyar mai sauraro. Duk inda hankalin Papa ya kai ya tashi matuƙa, sai ya miƙa hannu zai taɓa ta, sai tuna ba matarsa bace, babu damar haka. Sai ɗauki hannunsa, amma sosai yake cikin damuwa. Daidai yake lallashin ta abin ya faskara, sai ya bar ta ta yi kukan, ƙila ta samu sassauci ne. Sai da Ummi ta ɗauki minti 5 tana kuka da shishiƙa kafin ta fara tsagaitawa tana sauke hanki ta saka a cikin fuskarta ta goge hawayen. Ta tashi ta wuce toilet domin wanke fuskarta. Tana yi tana fyace majina, ta jima tana watsa ma fuskarta ruwa kafin ta fito. In kaga fuskar nan ta yi jawur da idanunta. Zama ta tana kallon ƙasa tana jinjina rashin imani irin na mamma. Ko da wasa bata taɓa zargin ta da aikata makamancin hakan ba. Ta dai san ita ce ta saka Papa ya sake ta, amma ko kusa bata kawo za ta iya sace mata gudan jininta ba. Wanda wannan tashin hankali shine silar barin ɗanta gida har gobe, kuma shine sanadin samuwar BP ɗinta. Ruwa mai sanyi Papa ya zuba ya miƙo mata, bata yi musu ba saboda makoshinta a bushe yake saboda kukan da ta yi.
Shanyewa ta ta ajiye kwaf ɗin yana kallon ta ya ce, ki haƙuri, abin da zan ce mai kenan, saboda dama an ce duk wanda aka ba haƙuri an san an cuce sa. Hakika Lubabatu ta zalunce mu, kuma insha Allah za ta ga sakamakon ta ba da jimawa ba. Shiru Ummi ta bata ce masa komai ba, sai siraran hawaye da ke silalowa daga idanunta. Wani irin tausayi ne yake kama shi ce, ki bar kuka haka nan. Ai Allah ya dawo mana da shi. A firgice take kallon sa, limshe idanunsa yana sakar mata murmushi ya ce, yes Rehana, Allah ai ba azzalumin sarki ba ne ba, kuma yana duba zukatan bayinsa a koda yaushe. Don haka ina mai miki albashir din cewa Mus'ab S Mustapha Jaje yana raye, yana Kano zaune, kila ma ya aure har da iyali. Sai ya ga tana dariya mai haɗe da kuka tace da rawan murya, Fafa, da gaske? Da gaske kake? Wani irin albishir ne wannan mai mugun daɗi haka? Murmushi ya ce, yadda kika ji ɗin nan ni ma haka na ji, kuma in ce fiye da naki. Hakika Allah yana son mu, shi yasa ya sake dawo mana da shi. Na bari mu daidaita sannan mu je gare sa ne, yanzu haka wanda zai kai mu gare sa yana nan, na saka an nemo min shi. Cikin tsananin farin ciki take kallon sa kamar za ta tashi da taka rawa. Tasbihi kawai take wa Ubangiji cikin ran tana murmushi haɗe da hawaye ta ce, don Allah Fafa mu je yau. Murmushi ya ce, da wuri haka? A'a, na bari daman sai mun sasanta ne sai mu je. Ta ce, to ai mun sasanta wallahi, na kosa na gan shi kawai. Ya ce, a har kin kosa ki bani dama gobe a ɗaura mana aure sai mu je mu gansa. Zaro ido ta gabanta yana faɗuwa sosai, dama ta san haka yake nufi. Amma gaskiya ita yanzu sunan kishiya ma bata ƙaunar ta ji an ambata, saboda ta mata illar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Ta ce, don Allah ka bar magana nan, ba zan iya zama da kishiya ba a halin yanzu, balle ma matarka. Sannan yarinya ta za ta taso cikin tsangwama da kyara, ni ba na so gaskiya. Kanshi yake shafa cikin tabbatarwa ya ce, in dan wannan ne don Allah karki damu kanki, ai ba zan bari wani abu makamancin na baya ya sake faruwa da ke ba. Wannan ma ina nan ina shirin ɗaukar mataki ne, kuma yarinyar ki ai tawa ce kamar yadda kike tawa. Da kai da kaya duka mallaka wuya ne, ki bani dama don Allah. Sada kai ta tana tashi ta koma mazauninta ta ce, zan yi tunani akai, amma don Allah mu je kafin nan. Girgiza kai ya ce, na fi son mu je masa matsayin mata da miji, ba wai waɗanda suka rabu na tsayin shekaru ba. Hakan zai fi, don haka in kika shirya ni ma a shirye ke ki kirawo ni. Ya tashi yana duba agogo yana murmushi ya ce, yanzu na ji ni a Sulaiman ɗina, amma da Sula nake. Bata san murmushi ya kubce mata ba ya ce, sai na ji ki. Kai ta jinjina masa sannan ya fice yana jan ƙofar. Wata nan nauyi ajiyar zuciya ta sauke tana ɗauko wayarta. Ta fara sanar da abokan arziki. Babba ta kira tana sanar da shi kafin sauran. Wannan kenan. To a can Kano kan mun kawo amarya lafiya lawar ta sha kuka har ta gode ma Allah. Gaskiya gidan Nabla yayi kyawu babu laifi. Jamil yayi ƙoƙari sosai, Dadi ya bashi kuɗi ya gina gidan nashi don dama yana da filin. Ko rabin ginin bai yi ba kuɗin suka ƙare da alaƙaƙa ya samu ya gama duk ƴan kuɗaɗensa da tarin da yake suka cinye wurin ginin. Flat house ne mai kyan gaske, 3 bedroom ne, sai babban falo guda da dining room, sai kitchen da store daga waje. Kuma sai aka yi public toilet, gate ne aka saka mai rangwamen kuɗi. Gaskiya gidan yayi kyawu, kuma iyayenta sun yi masifar ƙoƙari wurin yi mata kayan ɗaki da yake falon babba ne, kujeru set biyu ya ci yan gaske masu tsada. Haka bedroom ɗinta duk an cika su da kaya, abin dai sai son barka. Sai da magriba muka taho, kuka ta yi da ƙyar na lallashe ta nace zan dawo bayan kwana 2. Da yake ba a walima a Kano, tuni waɗanda suka kawo da suka juya Kaduna. Muna shigowa gidan Yadidi da Mami suka sauke ajiyar zuciya. Me za mu yi in ba dariya ba, saboda yadda suka yi zuru-zuru dole kai dariya. Yadidi ta ce, don gidanku kun zaunar da mu mun kasa samun nutsuwa shine za ku saka dariya ko? Zama dai gefen ta na ɗora kaina bisa kafaɗarta na ce, ayya Yadidi, wallahi muna can wurin amarya duk ta tashi hankalinta. Baki ganta ba, abin tausayi. Mami ta ce, shine za ku hauda mana jini saboda zulumi? Safina dariya ta ce, tuba muke Hajiya Mami. Yadidi ta ce, amarya dai take baki tausayi ko Nana? Na ce, wallahi Yadidi sai kin ga yadda ta rame cikin kwanakin nan, ko abinci ba ta ci sosai. Yan dariya ta ce, yana zuwa kanki kwanan nan don mun riga da mun yanke sati 2 masu zuwa zaki tare. Na zaro ido na ce, kai Yadidi. Mami ta ce, ba wani kai Yadidi, shekara guda da wani abu kina zaune gida da aure a kanki don mamma tsaf na da kawaici da kunya. Yadidi ta anshe da cewa, yo in wani ne ai da yanzu an samu jika har an yi suna. A guje na tashi na bar musu wurin saboda Yadidi ba ta jin kunya baro, ba ta jin kunya ɓaro magana ita a koda yaushe. Safina dariya ta nufi hanyar ɗaki ita ma. Yadidi ta ce, saura ke yar banza. Mami ta ce, insha Allah dan ban da wani buri da ya wuce a ce na duba na ga duk suna ɗakin mijinsu, hankali na zai fi kwanciya. Yadidin ta ce, ni kuma nawa zai fi kwanciya idan aka ce ke ma kin sake wani auren Rashida. Ai bai yiwuwa dan ka rasa miji ka ce kuma haka za ka yi ta zama babu wani auren. Yanzu ma aka fara rayuwar in dai da rai, don Allah ki buɗe zuciyarki, akwai masu son shigowa. Ko kwanaki Hafsa ta yi magana wai abokin Abban Shadad ya ce shi wallahi a shirye yake aure ki, don Allah ki bashi dama. Rushi mami ta ce, Yadidi kenan, ai ko zan mutu haka wallahi ba zan aure sa ba.
Ki bar ni haka, in lokaci yayi zan yi, har yanzu da sauran. Ladidi ta ce shikenan, Allah nuna mana lokacin. Lafiya. Suka wuce ɗaki don yin sallah. Daman zulumin rashin dawowar su yasa ba su yi kan lokaci ba saboda babu nutsuwa. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.